هو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah yana ƙara bayyana wa bayi ni'imominsa da ya musu, in sun sani su ƙara sani, in ko ba su sani ba su sani. Ya ce wa huwa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai sifofin nan na baya, wanda yake ya miƙar da inuwa kuma in ya ga dama ya janye ta, wannan duk ikonsa ne. Ya ce to shine arsalar riyaha, ya aiko da iskoki ko kuma ya aiko da iska bushiran ko nushuran ko nasharan, duka an karanta. Tana mai albushir, ya aiko da iska kafin saukar ruwan sama. Shi yasa ya ce baina dai rahamati, a gaban saukar rahamarsa, wato kafin ruwan sama ya sauka Allah ya aiko da iska. In ka ce bushiran kenan, tana mai bushara kafin saukar ruwan sama cewa ga ruwan sama nan. Wato ba za ta yi mufaja'a ba, ba za a yi muku kawai shukuna nan kawai ku ga ruwa an tsuge da ruwa ba. A'a, iska ta zo wata iri mai dan sanyi sanyi, to wannan iska akwai alamar ruwa na nan tafe. To Allah ne wannan iska ita kanta ni'ima ce mai zaman kanta za a gode wa Allah da ita. Ko arsalar riyaha nushuran, ya aiko ainihin iska nushuran wadda take ɗauke da ainihin take watsa girgije ta haɗo nan da nan da nan da nan, wannan ma shi ma iko ne na Allah. Ko kuma nashran, yana aiko iska don rayuwa na nushuru, rayuwa don ta zama sababi na rayuwar ƙasa. Allah da ya ce yana aiko waɗannan iska ne baina yadai rahamati, kafin saukar rahamarsa, don ta shela cewa ga rahama Allah nan tafi. Wannan abun godiya ne ga Allah. Allah ce wa anzala minas sama'i ma'an tahura, ya ce mun saukar da ruwa ɗahuran mai tsarki. A nan sai aka sifanta ruwa da ɗahuran. Ruwawakin sama kowanne ana sifanta shi, Allah yana sifanta shi da abin da yake. Wani a ce ma'an sai a ce gadaka, wani a ce ma'an sai a ce sajjaja. To kowane ruwa Allah na sifanta shi na sama, ba na sama ma, ruwawaki daban-daban kowanne Allah na bashi sifarsa. Wani ruwan na duniya ne, wani kuma na lahira ne ma, kowanne an bashi sifarsa. An ce adadin ruwawaki da suka zo Allah ya ce ma'ude ya sifanta a cikin Alkur'ani guda 23 ne. Allah ya ambaci ruwa kuma ya faɗi ya sifanta ruwan guda 23 ne, har da na sama ɗin. Na sama kusan kala bakwai ne, kala daban-daban daban, irin su sajjajan ɗin, irin su gadaka ɗin, duk makamantan haka. To akwai kuma waɗansu su na ƙasa ne, ma'un gaura fa, kaga shi ruwan ƙasa ne wannan. Aw yusbiha ma'ukum, ruwan can can ƙasa wanda shi ba a iya tadda shi bari a taɓa shi. Kaga wannan zuba ne, wannan duk ɓangaren ruwan ƙasa ne shi kuma. To su ma suna nan da yawa kalallukansu da Alƙur'ani ya faɗa. Akwai kuma ruwa na aljanna, ma'in maskub. Ai kaga wannan ai sai a aljanna. To kuma akwai ruwa da wuta shi kuma ko wa yusqa min ma'in sadidin, kaga an ce ma'un amma sadidin, ruwan silkame, ruwan kurji da za a shayar da 'yan wuta. Ko kuwa wasu kuma an hamiman, kaga duk dai an ce ma'u. To irin wannan a cikin Alkur'ani guda 23 ne aka sifanta ruwa da shi, aka kira ruwa aka sifanta shi. To kamar nan sai aka ce ma'an ɗahura, shi kuma ruwa ne amma ɗahuru mai tsarkakewa, ya wuce gaban shi mai tsarki ne, sai dai ya tsarkake ma. Dukkanin abu mai tsarkakewa to yana da tsarki kenan, amma ba duk abu ne mai tsarki yake tsarkakewa ba. An gane? Duk ruwa mai tsarkakewa to asalan mai tsarki ne, Ɗahiru ne, shine sai ya zama ɗahuru. Amma ba dukkanin Ɗahiru, ba duk Ɗahiru ne ɗahuru ba, amma duk ɗahuru Ɗahiru ne. Yanzu ruwan sama za ka sha, za ka yi alwala, za ka yi wanka na ibada, kaga shan da kai ya tsarkakakke ne yasa ka sha, to kuma gashi zai tsarkake ka ɓangaren babin ibada, to wannan ya zama Ɗahiru ɗahuru. To amma akwai ruwan da shi Ɗahiru ne ba ɗahuru ba. Yanzu ruwan zoɓo Ɗahiru ne. Me yasa tsarkakakke ne? Me yasa ya zama tsarkakakke? In ya taɓa rigar ka sai ka wanke in za ka yi sallah.
Ruwan kunun zaƙi ba dai lafiya lau, tsarkakakke ne, amma za ka yi alwala da shi? Za ka yi wankan janaba da shi? To kaga ba ɗahuru ba ne, ba zai tsarkake ba, amma mai tsarki ne. In dai ba a wata mazhaba ba, kuma akwai wata mazhaba da su sun ce za a iya yin da wannan, amma dai ba shi ne zance wanda malamai jumhur suke a kai ba. Jumhur suna kan cewa ruwan da ya canja daga launinsa ko ɗanɗanansa ko kuma warinsa ba zai tsarkakar ba, ko da tsarkakakke ne. Wannan shine kuma abin da ake akai, shi ya fi kyau. Amma in dai ruwa bai canja ba, ko kuma canjawar da ya yi ba daga bil'adama ba ne, ko kuma daga haɗawa shi aka yi aka canja shi da ƙarfin tsiya, shi ne ya canja da kansa saboda tsawon zama da ya yi, ko kuma ruwa ne yake a wajen jan gargari nan ya fito, ja zai yi mana. To wannan sai kai tsarki da shi kuma kai alwala da shi ka sha, saboda canjin ba daga kai ba ne ba, ba wani abu ka haɗa da shi ba ya zama haka. Eh, hakan yake shi. To wannan duk sunansa ma'un ɗahurin. To Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama wanda yake ma'an ɗahuran, ruwa mai tsarkakewa. Yau ba abin da ya haɗu da shi a sama, da me zai haɗu bare ya jirkita? To babu. Sadaka mai tsarki ne shi, abin tsarkakewa. Allah na gaya mana ni'imarsa. To.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرة. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce mun saukar da shi wannan ruwa na sama. Sai Allah ya faɗi dalilin da yasa yake saukar da ruwan sama. Sai ya faɗi abubuwa guda uku. Abu na ɗaya wanda su ne muhimmai, ko da akwai wasu abubuwa da yawa da suke rataye daga ni'imar saukar da ruwa, amma waɗannan da Allah ya faɗa da kansa a nan mai saukar da ruwan, to su ne mafiya muhimmanci wurin ruwa. Ya ce na ɗaya, linuhuyiya bihi baldatan maitan, don mu shayar da wannan ruwan, mu shayar da baldatan, ai ƙasa wadda take maitan, wadda ta riga ta mutu murs. Akwai maiyitu, akwai maitu. Ka ɗaura yaɗin maitu, akwai kuma maiyitu. Wani lokaci wannan bai iya bai bambantuwa ga wasu, suna fassara shi duk da ɗaya, ba ɗaya ba ne. Maitu abin da ya mutu murs, ba shi da rai ko ɗaya, ya riga ya mutu. Maiyitu kuma wanda zai mutu bai mutu ba. Maiyitu wanda zai iya, wato yake kan hanyar mutuwa, yana kan tafi ka zai iya mutuwa, wannan yana kan tafi ka sai ya mutu, amma bai mutu ba. Amma maitu ya mutu. To in haka ne, me yasa ake cewa matacce mayyiti ba maitu ba? Wannan kawai ana aro wancan ne a sa masa, amma ba sunansa ba ne. Wanda duk ya riga ya mutu sunansa maitu. Baka ji ba lokacin da kafirai, idan annabi ya yi wa'azi ya buga nan can, suka rungumo musulunci, suka yi ce kai, abinda za a yi dai wannan Allah sa ajalinsa ya zo, wai annabi Muhammadu ya mutu, shikenan addinin ma sai ya mutu. Dama dai shine jigon addinin, sai suke ganin idan ya tafi addinin ya ƙare. Sai Allah ya turo da annabi ce gaya musu innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ai ba ce maitun ba, innaka mayyitun, ai asan na adamin yana nan. Sai aka ce kai ma eh za ka mutu din, yanda suke cewa ka mutu za ka mutu, to su ba wa innahum mayyituna, su ma masu tafiya ne, hanyar su kenan mutuwar, sai sun mutu. Kaga mayyituna da mayyitu, masu mutuwa kenan, ba wanda ya mutu ba. Yawwa, to nan kuma Allah ce linusqiyahu baldatan maitan, dan mu shayar da wannan ruwan ƙasar da ta mutu murus. Ka kalli ƙasa ka ga ta ya mutse, ta bushe, busasshiyar ƙasa. Sai mu saukar da ruwan sama. Allah ce sai mu shayar da wannan, sai ta marmar, sai ta laushi, sai ta ainihin ta rayu, kaga ta haɗa jikinta, ta saukar da wannan ƙeƙasar, ya koma kuma ainihin wato taushi. Wasu abubuwan da suke cikinta ba shukawa aka yi ba, Amma da suna cikinta sun bushe su ma, wannan ruwan da ya shiga suna ciki kawai sai ga ciyawa tana fitowa. To da waye shuka ta? Ai bata fito ba. To kafin ruwan ya sauka, me yasa bata fito ba? Me yasa bata fito ba? Saboda ba a saukan mata abin da za ta rayu ba, har shi ita ciyawa ita ma ta karɓa ta rayu. To Allah ce muna saukar da ruwa ne don mu shayar da ƙasa matacciya ta fitar da tsiro. Kaji dalili ɗaya na saukar da ruwa. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kasira. Kuma mu shayar da wannan ruwan da an'aman, dabbobi. Dalilin mu saboda mu shayar da dabbobi. Dabbobi dole su ma mun yi su dole sai da ruwa za su rayu. To sai mu shayar da dabbobi in mun saukar da ruwan ya sauka kogi ya tsaya, su tsoma bakin su su sha. Ɗaya, wa anasiya kasira, da kuma mutane masu yawa wanda su ma rayuwarsu ta ta'allaka da ruwa, su ba mu shayar da su. Kaji abu na uku kenan. Wato ana saukar da ruwa dan ƙasa ta rayu, abinci ya fito. Ana saukar da ruwa dan dabbobi su sha su rayu. Ana saukar da ruwa dan mutane su sha su rayu. Waɗannan guda uku. To amma dubi tartibin yanda kuma aka yi magana. Da farko sai aka fara gabatar da a shayar da ƙasa. Saboda me? Saboda rayuwar su dabbobin ta ta'allaka da wa? Da ƙasa, da abincin da zai fito. Da shi ne abincinsu, abin da zai fito daga ƙasa ba shi ne abincinsu ba? To in ba a raye ƙasar abincin ya fito ba, su in sun sha ruwan ba abinci ya za su yi? To sai aka fara gabatar da ƙasa. To da kuma ainihin dabbobin da abincin da zai fito, su kuma shi ne madogarar kai mutum kai ma ka rayu. Idan ba abincin da ya fito a ƙasa, ba dabbobin da za ka ci, to ya za ka yi ka rayu? To saboda haka sai aka gabatar da raya ƙasar, aka gabatar da dabbobin akan mutane. Mutane ne a ƙarshe aka ce wa anasiya kasira, saboda da abincin da zai fito da dabbar da za a bata ruwan ta sha, duka dan kai aka yi su kai. Kai ɗan adam fa ɗan gata ne. Idan ka duba ka gani, in banda me za a ce ma? Duk abin da ka gani a sararin duniya na hidima yake ma. To banda me za a ce? Banda me? Rana da take haska maka khadima ce gare ka. Allah ya hore ta maka hidima. Wata Allah ya hore shi ya maka hidima, ya haska maka da daddare, ita kuma da rana. Iska Allah ya hore mata ka shaƙa ka rayu. Wasu abubuwan da su ma sai sun shaƙa sun rayu, kuma duk in sun rayu kai kuma rayuwarka ce. To me ba ɗan adam Allah ya hore shi wa hidima ba, me shi? In ka duba me shi ne ma? Sai dai a duba a gani. To Allah ya ce wa anasiya kasira, haka nan mun shayar da jama'a da yawa da shi wannan ruwan. Walaqad sarrafnahu bainahum liyazakkaru. Allah ya ce haƙiƙa sarrafnahu, mun rarraba ruwa, shi ruwan da muka saukar a sama. To ba wai da ya sauka shi da kansa zai ga bari in kwarara in yi nan ba, ko in kwarara in yi nan ba, a'a, sarrafnahu, mu muka kakkasa shi, mu muka sarrafa shi bainahum, tsakanin al'umma, tsakanin mutane. Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'amun aƙalla maɗaran min amin, ba wata shekara da tafi yawan ruwa ko tafi ƙarancin ruwa akan wata shekara. Ba gane magana ba. Yanzu wannan shekarar a ce an yi ruwa mai yawa, sai wata rana, wata shekara kuma sai ga an yi ruwa kaɗan, sai a ce an yi fari. Ya ce a'a, ba wata shekara da tafi wata yawan ruwa, babu. Ba wata kuma tafi wata ƙaranci, babu. To me ya faru muke ganin wata rana ruwan ya kaɗan? To wani wurin aka kai shi ya sauka ne. Ku da kuka ga farin, ku kuka ga farin. Inda kuma aka kai shi da yawan an kai shi. Ranar da kuma ku aka an gizo muku shi, can kuma an kwashe musu shi. Amma bi kadarin ma'alum, daidai yake sauka kowace shekara. Idan lita 1000 ne, duk shekara lita 1000, an yi budget haka Allah ya zai shayar da bayi. To wata rana a saka muku 500, a ba wani wurin sauran. Wani lokaci a ba ku 100, a ba wani wurin ce haka. Haka Allah ya ce sarrafnahu bainahum, mun jujjuya ruwa, mun sauya shi daga nan ya tafi da yawa a nan, ya tafi kaɗan a nan.
Ya sauka kamiya kaza, nauyi kaza a nan, can kuma nauyi kaza. To amma in ka haɗa sikelin duka gaba ɗaya zai baka nauyi guda ɗaya na kowace shekara. Allah ce liyar zakaru, mun yi haka dan mutane su tunano irin ƙuduranmu, su ga irin aikinmu, wanda duk ya bi da ilimi sai ya tabbatar da wannan abin da ake faɗa ɗin haka yake. Amma Allah ya ce fa'a ba akasarun nasi, yawan mutane suka ƙi kallon wannan ƙudurar tamu, suka ƙi tsayawa da godiya irin wannan aiki namu, illa kufura, sai butulci. Su ce kai wannan damuna ai kaza, ba su kalli mai damunar ba. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Zaid bin Khalid al-Juhani, yake cewa wata rana sallabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatar subuhi fil Hudaybiyya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi ya sallace musalla asuba a Hudaybiyya, sai ce isra sama'i, wato gurbin wakanar billaili, gurbin wani ruwan sama da aka yi, an sha ruwan sama da daddare, sallar asubar wannan sai Annabi ya sallace mu, ya jam'ance mu. Sai Zaidu yake cewa bayan manzon Allah ya yi sallama sai ya juyo ga mutane, faƙala atadruna ma za ƙala rabbukum? Sai ce kun ji abin da ku ubangijinku ya ce? Zaidu ya ce muka ce Allahu wa rasuluhu a alamu, a Allah da kai ku kuka san me ya ce, shi ya gaya maka kuma kai ka ji ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asbaha abdi mu'minun bi wa kafirun. Ya ce bawana ya wayi gari yana imani da ni kuma yana kafirce mu. Sai Allah ya ce fa amma man qala mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakibi. Duk wanda ya ce an mana ruwa da rahamar Allah kawai, an mana ruwa da farala Allah, ba a kalli wani abu da aka ce shi ya haɗu dalilin da ya sa ruwa ya samu kenan ba, a kawai ruwa ya samu, Allah ya so mu da rahamarsa ya mana ruwa. Wanda ya faɗi haka to fa zalika muminun bi, wannan shine mumin wanda ya imani da ni kuma ya kafirce wa taurari. Kakka ce ai tauraro kaza ne ya mana ruwa da ya tsaya. Su da taurari suke ƙirga, in suka ga wani ya haɗu da wani, ko wani ya zo ya tsaya, ko wani ya zo ya gifta, sai ce to za a yi ruwa kenan. In an yi ruwan to wannan tsayuwar tauraron shi ya ja ruwan kenan. Yanzu kuma da ba wannan ba, lissafe lissafe na science, karka ce ayo ai abin da ya sa saboda da hayakin ya tashi ne ba abin da ya tsare shi. Sai wanne ne ba abin da ya tsare shi? To wanda ya ce haka, ya ce da rahamar Allah da falalarsa aka yi ruwa, wannan shi ya imani da Allah tsantsa, ya kafircewa duk wani sanadi ya ga ba shi ba ne. Sai ya ce amma man qala mudirna bi nau'i kaza wa kaza, amma wanda ya ce an mana ruwa saboda nau'i kaza da nau'i kaza da ya haɗu shi yasa aka yi mana ruwa, ya ce fazalika kafirun bi wa mu'minun bil kawakibi. Shine wanda yake ya kafirce mun kuma ya imani da taurari da cewa su suka tsaya an yi ruwa. Musulmi mai science wanda ya san waɗannan irin zawahir ɗin, dama damarsa ba a hana shi ya science ɗinsa ba, ya ce ruwan hadari ya tashi ko hayaƙi ya tashi, ya yi kaza ya yi kaza ya je sama sannan ya dawo, amma ya kalli cewa an tada hayaƙin ne da aka so a yi ruwan. An gane? To wannan ba laifi, kamar kana kallon wasiɗa sila, kamar yadda ɗin yanzu ma yake cewa iska ta ɗauko ruwa daga nan, ta ɗauko hadari daga nan, ai kaga ita ma duk wasiɗa ce, duk can aka yi ta yi. To shi ma nan can aka yi tashi, duk ma abin da zaka faɗa ka to ka kallo cewa can aka yi, ba wai abin ne haka kawai ya tashi kuma ya je ya haɗu da wani ba. To shi wannan daga ina ya bullo? To daka ana so a kalli Allah cikin lamari nan. Abin da Allah yake so kenan, yana son mu kalli ainihin tsantsan baiwansa, mu ga daga shi abu yake. To wannan fa ba sai a ruwa kawai ba, ba sai a ruwa kawai ba. In dai har Allah yana so, a cikin hadisi na Bukhari da Muslim ne wannan hadisin da na ja, in dai har Allah yana son ya zama ko ka kalli sababi, bai son ka jingina wa sababin wannan abin, ka jingina wa ubangijin sababin. To ba sai a ruwa ba, ko me ya same ka bawa, kallo cewa eh ka hango sababin, amma Ba sababin ba ne ba. In ba haka ba za ka faɗa cikin haɗari. Kuma da yawa mu kun ga ai magana ta gaskiya cikin sababin aka fi tafiya. Ko musulmi na gari ba ta gangare musulmi zaka ji kai damuna ta yi kyau, ba ana faɗa haka ba? Eh? Yawwa, ai watan August ne, wannan ne watan August. To abin da ba a ce ka kalli sababi ba, amma ka jingina wa ubangijin sababin aikin, wannan babu laifi. Ko aka yi yanzu haka, in ka je yanzu kawai ka je kana ta neman wani abu, kawai wani ya kai ya kawo ya kawo ya kawo, kawai ya ɗauko abin ya baka, sai ka hangi da bai yi wannan ba da baka samu ba. Da wayala zuciyarka bata kalli wannan ba. To in kai wannan ka koma mu ɗin mai nau'i kaza, wato an baka wannan abin da aikin wane, kaga ai nau'i kaza kenan. To wannan duka abin da za a samu sauƙi dai akai shine ba so ake yi ba za ka iya kallon sababi ba, a'a za ka kalli cewa ga sababi da ya samu, amma zuciyarka ta ɗaga daga sababin, ka kalli wannan mutumin an sa shi yayi wannan kai kawon ne dan an niyyar a baka, ba wai shi ya baka ba. To in kai wannan ka samu lafiya, ka samu lafiya. To kuma ka kudura wannan haka. To fa abi akasarun nasi illa kufura. To
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Walau shi ina, Allah ya ce da mun so, nan fa masoyi ne zai yi magana da masoyinsa, mai aike zai yi magana da wanda ya aiko, kuma maganar mai wata fuska. Allah ce laushi ina, da mun so, isa nunul kudrati da nunul azamati, haka ake cewa wannan nunin. Da mun so, Allah yake nufi shi da kansa. La ba'asna, da mun aiko, da mun turo naziran mai gargaɗi fi kulli ƙaryatin, a kowace alƙarya mu aiko wani annabi mai wa'azi kamar kai ya Rasulullahi. Da mun so haka za mu. To me ma'anar fuskantar wannan maganar aka ta fuskanci annabi da ita? Ito tana da mahanga guda biyu. Mahanga ta ɗaya, wani irin ban girma ne, girman da annabi yake kai na wata kujerar girma me wanda ya bashi ita yake ƙara gaya masa girman. Ya ce da mun soya annabin Allah, da mun aiko kowane manzo, kowace alƙarya, ɓangaren Makka manzansu daban, Madina manzansu daban, can duk Larabawa da kuma sassan duniya ko ina a ce manzansu daban, dan duniya tana da faɗi. Da mun so, amma ba mu so haka ba. Me yasa ba a so ɗin ba? Saboda muna son mu haɗa maka duka abinda duk wani zai yi, kai mun haɗa maka duka, saboda akwai samun kima a ciki. Idan aka aiko kowane manzo, a ƙaddara an aiko manzo 100 ga al'umma gaba ɗaya, kowane manzo ya tsaya da abin da ya tsaya da shi ga wannan al'umma tasa, yana da matsayi da zan bashi, yana da lada da za a bashi. To ai kuma ladan wannan ba na wannan ba ne. To mun haɗa ma duka kai ɗarin nan naka ne. Shi sa ba mu so ba za mu maka kishiya ba. Da haka mun tsaye da kai a matsayin dukkan manzannin da dama za mu aiko su. To abin da duk za mu ba su, kai za mu ba mu, kai muka yi nufa kujerarka kenan, taka ce kai kaɗai. To kaga ai wannan fuska kenan. Fuska ta biyu, laushi ina la ba'athna fi kulli qaryatin nazira. Allah ya kalli manzan Allah, ya kalli irin wahalar da yake sha wajen gogayya da mutanensa, waɗancan su jefe shi da wannan kalma, waɗancan su jefi ƙur'ani, waɗannan shi za su yi saiti su harba da kalmomi, wannan Allah ma za su gaya wa magana, can shi zai je ya kira, can shi zai kira. Sai Allah ya ce, kash ya Rasulallahi, laushi ina, da mun so ba don ƙudurarmu ta zarce ba, da mun sauƙaƙa maka, da mun sauƙaƙa maka mu aiko manzanni a ko'ina su sauƙaƙa maka wannan, ka ji da ɗan wani ɓangare A ji maka da sauran wasu ɓangarorin. Amma yi haƙuri ya Rasulullahi da wannan jalala, girman naka ne haka yake. Ba za mu aiko ba tun fil azal da muka yo bayi, muka yo manzanni, mun tsara wannan lokacin ila yawmil qiyamati ba mai shiga in ba kai ba. Naka ne, haka zaka haƙura, haka zaka ɗauka, ci gaba da tafiyar ka ya Rasulullahi. Ba mu so hakan ba, daure hakan zaka zauna, matsayinka ne. Fala tu'il kafirina, sai Allah ya ce fala tu'il kafirina ya Rasulullahi, kada ka biye wa maganganun kafirai da cututtukan da suke jefa maka, kau da kai. Mun san akwai abubuwa daban-daban da suke jefo maka na su so su ja hankalinka. La tu'il kafirina, kada ka biye wa maganganun kafirai. Wajahidhum, kai jihadi gare su bihi da alƙur'anin da suke gaya wa magana. Kakka damu, karka jefa damuwa cikin maganganun kafirai. Shine wala tudil kafirina, tunda ba annabi ai ba zai bi kafiri ba. To wala tudil kafirina kamar ce kakka damu da maganganun kafirai, kakka biye musu, kakka saurare su ma. Jahidhum bihi, ci gaba da jihadinka da qur'aninka, jihadan kabira, jihadi wanda yake mai girma. Wato a nan a kalmar nan ana nuna wa annabi abin ma yanzu ya fara, ƙalubalen yanzu ta fara, sai ka tsaya tsayin daka ya Rasulullahi. Jihadin da za ka yi ba ƙarami ba ne, kabira, ka ci gaba da yi kuma da wannan ƙur'anin da muka saukar da kai ya isa ka yaƙe su kuma ka kada su. To annabin ya samu tsayawa ɗin, ma'ana an ce ya ci gaba, kada ya sauraro, ya ta kira zuwa ga Allah, ya ta jihadi da ƙur'aninsa. To ya tsaya wannan matsayin, ya masala wannan umarnin da Allah ya bashi, ya kwatanta, ya tsaya imana. To ya aka yi ga maganar nan tasa wadda suka rasa yadda za su yi, suka zo wajen Abu Ɗalib suka ce to ka gaya wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan abin namu nashi ya ishe mu. Idan kuɗi yake so gaba ɗaya za mu mai da shi wanda ya fi kowa kuɗi a cikin Ƙuraishawa, ba a mai kuɗi kamar sa ba. Idan mulki yake so za mu mai da shi shine shugaba mai mulki, amma ya bar wannan kiran da yake yi. Abu Ɗalib ya kira annabi ya ce kaji suna so wai wannan rigima duk ta ƙare, me kake so? Idan dukiya kake so za su baka, idan kuɗi kake so, idan shugabanci kake so, sun yarda ka zama shugabansu, amma ba a wannan layin ba, za su sallama maka su bi ka. Annabi ya kalle shi ya ce wallahi ina rantsuwa da Ubangiji na, lawwada ushamsa an yamini, kuɗi ko wani abu duk bai kai girman rana da haske ba, da za su haska ni a ce rana suka ɗauko tasu ce su bani, tana dama na, wal qamara an shimali, wata a hannuna nasu ne su bani, ga rana ga wata sun ɗauko sun bani. Ice wallahi ba zan bar wannan kiran ba, wallahi sai dai in mutu, sai dai ko in halaka. Shikenan daga ranar suka gama yankewa cewa annabi ba zai saurari komai ba, babu abin da zai saurara. Suka gama yanke tsammani. Ya tsaya yadda ka san dutse, banga-bangan dutse gabanin iska karama za ta girgiza shi, haka ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. To wannan wajahidhum bihi jihadan kabira da Allah ya ce annabi ya yi jihadi da alqur'ani, to kun ga ashe masu jihadi da alqur'ani ana kiransu mujahiduna, ko? Da ca aka yi jihadi a nan amma bihi bil qur'ani, wanda ya tsaya da jihadi da kira zuwa ga Allah da qur'ani yana cikin mujahidai, ba sai kira a yaƙi na takobi ba. Ka tsaya ka bayyana abin da qur'ani ya zo da shi, ka tsaya kan jihadi. Wanda ya taimake ka ya taimaki jihadi. Allah ya taimake mu. To
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Wa huwa, Ubangijin nan da yake magana, sarkin ƙudurori daban-daban, wanda ya bayyana irin abubuwa na ayyuka da ƙudurorinsa suka yi, huwa allazi marajal bahraini, shine wanda subhanahu wata'ala marajal bahraini, ya saki koguna, ya haɗa koguna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan ɗaya kogin ruwan daɗi ne, azbun kenan, furatun kai mai tsananin ma daɗi. Wa hadha, wannan ɗaya kogin da Allah ya haɗa shi kuma milhun, ruwan gishiri ne. To ruwan gishirin ma ujajun, mai tsananin gishirantaka. Amma waje ala bainahuma barzakh, sai Allah ya sanya barzakh, wani tsari a tsakanin kogin ruwan daɗi da kogin ruwan zartsi. Ba tsari kaɗai ba, wa hijiran mahajuran, da kuma wani shamaki mai hana su haɗu. Mahajuran ɗin sifa ce ta hijiru ɗin. Shi shamakin wanda yake mahajuri, mai hajjare ruwan wannan kai ya fada ya taba wannan, ruwan wannan kai ya fada ya taba wannan, kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Rahmani, marajal baharaini yaltaqiyani. Allah ya cuɗanya, ya haɗa waɗansu koguna, kogi guda biyu, yaltaqiyani, gashi suna haɗuwa, kogi da kogin sun haɗu, amma bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai wani tsari, la yabgiyani, ba sa shiga juna. Kamar ɗaya ma in ya shiga ɗaya ya zalunci ɗaya, to ɗaya bai zalunci ɗaya ba a cikinsu, kowanne bai shiga cikin kowanne. To wannan ayar da ita da akwai waɗansu makamancinta waɗanda duk Allah yake bayanin akwai wani kogi, koguna guda biyu suna haɗe amma ba su haɗu ba, kuma ba su cuɗanya juna, ba su cuɗanya ba. To waɗannan an tafi laliban cewa wani kogi ne wannan wanda Allah yake so ya nuna mana ayarsa a cikinsu. Wasu suka ce wannan kogin kogi ne na ainihin Atlantic, Atlanta da kuma Indian Ocean. Waɗannan su ne aka samu kogunan guda biyu, gashi kuma tsakaninsu kamar za haɗu amma ba su haɗu ba. Gaji a ina, a dukkaninsu ruwan zartsi ne. Kuma nan kuma ce aka yi haza azbun furatun wa haza milhun ujajun, su ko waɗannan duk na zartsi ne. Wasu ka ce eh, to wannan kogunan na Rum ne da na Paris da suka haɗu. Su ma kogunan sun zo wata mahaɗa da suka haɗu. Aka ce a'a, ai kuma wannan ba wani barzahi a tsakaninsu, gashi ana kallon sun zo ga mahaɗar kuma sun haɗu su. Wasu ka ce a kogin Nil ne da kuma Baharul Abyad wanda yake a gefen arewan Misira, wanda suka haɗu a wajen Dimyada ɗin nan, kamar daga Misira zuwa wurin kilomita 250 wajen Ras ɗin nan. To a nan akwai Baharul Abyad, akwai kuma kogin Nil. To shi kogin Nil yana da daɗi, Baharul Abyad kuma yana da zartsi. To aka ce a nan ne aka yi haɗuwar. Aka ce a ainihin wato bainahuma barzakhun la yabghiyani, tsarin inda Allah yake so nuna ƙudurar a haɗen suke amma sun ƙi haɗewa su cuɗe. Amma in dama da wani tudu ƙato da ya haɗe su, to dama ba ga koguna nan da yawa ba. Wannan ƙudura ake so a nuna ana. Shi kuma wancan wani tsauni ne haka da wani abu ya haɗa. Sau da haka kaga ba shi ba ne. Wasu ka ce a wannan wani kogi ne na Canada da suka taho da na Alaska, su suka haɗo suka zo, da suka zo wurin haɗuwa sai ya zama wannan yana da kauri ƙwarai, wannan kuma bai da kauri ƙwarai. Da aka zo haɗuwa sai zama mai kaurin ya haifar da wani kirtiftif na wani abu, shine hijiran ɗin kenan. Mara kaurin da ya zo sai zama ba zai iya ratsa shi ba, sai zama gashi sun haɗu amma ba su cuɗanye ba. A'a, wannan ma ba shi ba ne ba. Duk da cewa ɗin hakan ne, cewa ɗaya mai kaurin gaske ne, ɗaya bai da kauri, amma dukkaninsu zartsi gare su. To ya aka yi ina kogin wannan yake? To magana ta dai gaskiya, ni har yanzu Ban karanta ba, ban ji ba kuma daga inda wannan zahirar take da ta yi daidai da wannan. Don abu biyu ya kamata lalle sai an same su a wannan kogin. Na ɗaya ya zama ɗayan ruwan daɗi ne. Ruwan daɗin ba kun ji bayan da Allah ba daɗi daɗi ba, ruwan daɗi zirya, wannan kuma ruwan zartsi zirya. To ya za a yi? Kaga asa kaji ɗaya kenan. Sannan na biyu sai ya nuna ƙudurar Allah cewa ga su ɗin suna haɗe, amma in ka gansu dole ka ga ba a haɗen suke ba, ba su shiga juna ba. To a nan abin da ake so a nuna na ƙudurar yake. To watakila yanzu har yanzu bincike bai kai ga da shi ba. Abin da yasa nake zaton gaskiyar magana abin har yanzu ba a samo shi ba, yanda wannan zamanin da muke ciki na midiya, lokacin bincike, idan da an samo wannan duk a wayoyinku duka da kun gan shi, da sai an ɗauko hoton gashi inda haka ba su haɗin ba, ga kalar wannan, ga kalar wannan. To duk ma da ba sai mun tashi mun je mun gano ba. Ai kaga wannan abin aje a ga wannan ƙudurar ne. To gaskiya na ga wani yana ta duba waya, yana ta bincike, ka duka ta bincike ta yi dai haka ake ta faɗa. Yadda na faɗa nan, na faɗi wajen kala 4, an faɗi wajen kala 10. In haka ne ai da to da yawa ne kenan za a ce kowane kowane kowane. Haka gaskiya watakila, amma muna sa ran idan dai wannan zahira ce ba misali ne Allah ke bayarwa ba, to za a same shi, ko bincike zai nuna za a gano wurin inda yake. Zai yiwu ba wai lalle ba ne inda hankalin mutane suka tafi cewa kogunan ko kogin ba wani babba ba ne a can inda suka haɗu da wannan ruwan da wannan ruwan. Sai ran da Allah ya tsinkayar da bayinsa, sannan za a ga daidai inda kogin yake da daidai inda ruwan yake. An fahimta? To wannan shine. To amma wasu suka ce ma ai wannan ma dai Allah ne ya buga wani misali na ƙudurarsa wanda yake iya kasantuwa a cikin bayi, ko wasu ma ya kasantu. A cikin wannan misalin da Allah ya ce Allah ya sanya koguna guda biyu, ɗaya na daɗi, ɗaya na zartsi, kuma ba su cuɗanye da juna ba, ɗaya bai cuci ɗaya ba, ɗaya bai faɗa wa ɗaya ba. To wannan misali ne da ya ƙunshi wajen, ya ƙunshi alƙawari, ya ƙunshi misali, ya ƙunshi dilala ta ƙudurar Allah, sannan ya ƙunshi tasbiti, tabbatar da zuciya. Ta ina? Shine mushrikai lokacin da musulunci ya taso da haske. To musulunci shine da muminai su ne kogin ruwan daɗi, kafirai su ne kogin ruwan zartsi. To gashi da wannan kafiran da waɗannan mushrikan gaba ɗaya, wasu ma uwa ɗaya uba ɗaya ne, wasu kuma ‘yan uba ne, wasu sirikai ne. Kaga ashe gashi a haɗe, amma ja'ala bainahuma barzakhan. Allah ya sanya tsakani a tsakaninsu, wannan mumini ne, waɗannan kafirai ne. Ko kuma la ne, ba ɗaya da yake iya hana wani. Muminai sun fi son kowa ya zama mumini, amma ba su iya samun haka ba. Wasu kafirai suna nan kan kafircinsu, su ma kafiran sun so su rinjayar da wasunsu akan su bar imani, shi ma ba su iya ba. Don me? Ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahajuran. Allah ya sanya wani tsari tsakanin mumini da kafiri. Babu yanda za a yi mumini ya mai da kafiri, kafiri ya mai da mumini kafiri. Allah ya sa tsari. Duk wanda imani ya tabbata a zuciyarsa ya tabbata kenan. Ko ana mu'amala ba za ta cutar da muminin ba ko kafirin ba. To wannan shine aka ce misali ne wannan a cikin jama'a ma. Ko a cikin jama'a yanzu, ko a gida, sai ka ga da akwai lalatacce, akwai nagari. Kuma sai ka ga lalataccen na ta lalatarsa, nagari shi fa yana ta nagartakarsa. Wannan bai cuci wannan ba, wannan bai cuci wannan ba, shi kuma ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, marajal baharaini yaltaqiyani. Ko haka a cikin mu'amala, a kasuwa za ga abokin mu'amalar ka wani ba mutumin kirki ba ne, kai kuma mutumin kirki ne. Haka kuma za a ta mu'amalar, kai ta taka zanzan kana lura da shi, kai ya faɗo ma, kai ma ko ba za ka cuce shi ba, dan shi macuci ne kace ni ma bari in cuce shi. A'a, kowa yana inda yake.
To wannan misalin zai iya buguwa a cikin dukkan abubuwa kenan. To kuma in zahira ce ɗin, to muna sauraron Allah ya bayyana mana a ina wannan take hakikatan. Idan bincikenmu ne ko ni bai kai ba, to Allah ya tsinkayar da ni ga wurin ko ya tsinkayar da mu baki ɗaya. In kuma a nan da wanda ya sani hakikatan, da Allah a yi bayani. Makaranta ce akwai, amma kaka kawo irin wanda na kawo. Eh, Isra'ila, na'am. To a Isra'ila ne kogunan guda biyu ne, an ɗanɗana kowanne? Eh, yawwa, kuma an ji wannan na dartsi ne, wannan na, to me ya raba su? Ko ebo aka yi anan sai wannan ya koma nan, to kaga ko wannan in haka ne ai kudurar da ta tabbaru. To me a tsakanin su din wanda ya sa ba su haɗu ba? Ba komai. A to in dai an samu wannan, to zahira ta samu. Eh, insha Allah. Ka taɓa zuwa ne? Eh, to na'am. Akwai Jami'atul Qur'an. Na'am, a Masar. Na'am.
Kana tsaye a kanta.
Eh.
Akwai ruwa guda biyu, ni na sauka na sha.
Eh.
Wannan yana da tsarki.
A Masara?
Eh, to a Sudan.
A Sudan ne? To a Durman.
Yana da zartsi, wannan kuma yana da daɗi.
Na'am.
Kuma in sun sauka daga nan suna tafiya Somal ne.
Eh.
Habasha.
Eh.
Wannan na sauka na
To kafin su je Habashan, wannan yana da daɗi, kuma a haka ido ya haɗuwarsu take.
Ya taho ta nan, wannan ya taho ta nan, suka haɗe.
Eh.
Kuma suka sauka suka tafi, amma kowanne tafiyarsa daban.
Eh, amma da suka haɗe sun cuɗanye?
A'a.
Ba su cuɗanye ba?
Hatta a kamar su ma sun bambanta.
Allahu akbar. To ka gani ai shi sa dai an ce matambayi baya bata. Eh, to gashi mun samu wani a Sudan, mun samu wani a, akwai wani kuma? Eh. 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 Shi wani iliminsa kenan, profesa ne na hanyar ruwa. Ya zama musulmi saboda bambancin wannan ruwa ruwan da ruwan. To na ina ya gani shi wanda ya musulunta? A wurare daban-daban. To kenan kaga ba a wuri ɗaya yake ba kenan. To ba kuma in Allah ya kai mu ma je mu tabbatar. Alhamdulillah, wallahi na ji daɗin wannan bayani ƙwarai da gaske. To.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Wa huwa, wannan mai sha'ani Ubangiji wanda yake haɗa koguna guda biyu na daɗi da na zartsi, ɗaya bai shiga ɗaya ba, saboda abin da ya sa wani tsari daga wurinsa, ba tsari na zahiri ba ne ba. Ja'ala bainahuma barzakhan, Allah ne ya sa tsarin wanda ya rabe tsakaninsu, amma tsarin bai zama lalle mar'i ba, abin da ido ma zai iya gani. To wanda ya wannan, allazi khalaqa min al-ma'i, wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i, shine ya halicci basharan, mutum daga ruwa, wato digon maniyi kenan. Faja'alahu nasaban wa sihira, sai ya maida wannan digon ruwan guda ɗaya za nasabin, ma'abucin dangane kuma ma'abucin surukutaka. Allah ne ya halicci mutum, shine basharan ɗin. Shi mutum ɗin an halicce shi daga me? Daga ruwa, ruwan ɗigo na maniyi. Sai gashi wannan wata rana shine ma'abucin jingine, sai ka ji jika ya zo ya ce ni jikan wane ne. Ai jikan ɗigon nan fa kenan.
Sai ka ji an ce ni ɗan wane ne, ko mu ƴaƴan wane ne, mu ƴaƴan wannan ɗigon ne. Ya zama ma'abucin dangane a jingina kai gare shi. Kuma wannan ɗigon shi ne. To shi da babansa ya haife shi, shi kuma ya haifi barkatai, suka yi jikoki, dukkaninsu jikokin wannan ɗigon ne. Wasihiran, sai gashi ya sanya shi da surukuntaka, shi ya aura kuma shi ma a auri nasa wannan ɗigon ne. Wanda zai ce to ai ni duk ban san sanda ni nake ɗigon haddin aka yi haka ba. To kana da ɗa? To dubi ɗanka. Shi dai ɗanka kai da hankalinka, don dai mutum ai sanda ya haihu dai ai ba zai haihu bai balaga ba ko? To ya hankali kenan. To sanda ka haihu ɗan naka wannan, ka san lokacin da matarka ta ce ina da ciki, sannan wannan ɗigon ruwan ya shiga kenan. Ka san lokacin da kake ta ɗawainiya da wannan ɗigon a cikin cikin mahaifiyar ainihin wannan ɗigon shi, wato matarka kenan. Ka san lokacin da aka ce gashi ya fito ɗigon. Ka san lokacin da gashi ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, kana kallonsa haka wannan. Ka san lokacin da ya zo ya aure. Ka san lokacin da ya hayayyafa, in ka yi tsawon rai haka gaji har jikokinsa. To ashe in kai baka ga kanka ba sanda kake kai, to ai ka ga wannan mana shi sanda yake gaban ka ɗanka. Ko ba haka ba? To kuma ko a hakan ma ɗanka da kake kallonsa gashi nan ɗan shekara 2, ɗan shekara 3, kana kamo shi nan, kamo shi nan, amma ka san waye a gabanka? Baka san waye a gabanka ba. Wataƙil president ne a gabanka, shugaban ƙasa ne wani lokaci sanda ya kawo shugaban ƙasa ne, a wani sarki ne, a wani miloniya ne, a wani mashahurin malami ne, amma yanzu gashi a gabanka ɗan shekara 2 baka san kowaye ba. Shi sa Allah ce wa kana rabbuka qadira, kai Ubangijinka qadiru ne, shi tun a sannan ya san kowaye wannan. To kawai bawa ai kaga in bai kalli Allah ba ya riga ya gama, ba shi da amfani bawa. Ko samu kujera. Wa kana rabbuka qadira. Allah ya ce hakika Ubangiji qadiru ne shi, shine wanda kafin yayi bawa ya san wa zai yi. Sanda mani ya shiga cikin cikin mahaifiya, yana shiga Allah ya san sarki ne ya shiga, ko wani mashahurin malami ne a nan, ko kuma wani mashahurin mai kuɗi a nan. Kowaye Allah shi ya san kowaye a nan, ba ruwa ba ne kawai. Ya san wannan ‘ya'yansa kaza da jikokinsa kaza, kuma zai yi kaza da kaza. To wannan shine ƙadiru. Duk wani wanda bai san haka ba, to ba ƙadiru ba ne ba, kuma ba wanda ya san haka in ba shi ɗin ba. Ashe shi kaɗai ne ƙadirun kenan ko? Ba wanda yake da ƙudura tamma sai Allah. Duk wani abu da za a je a ce mace ta samu ciki, an haska, ai an ga yaro ne ƙarami, yaro ne, ko a ce ‘yan biyu ne, e duk wannan zahira ce wadda sai da ta bayyana aka ganta. Amma ranar da cikin ya shiga, idan aka auna da ƙwalailaita a iya ganin e ciki ya shiga. Akwai wanda ba za su iya ganin cikin a rannan ba, amma akwai wanda abin da in an kai aikawa zai iya nuna cikin ya shiga. To amma namiji ne ko mace a rannan, to wannan kuma zai yi wahala. A je ma an san namijin ne ko mace ɗin, waye shi, ran yaushe za a haife shi, ƙarfe nawa, da rana nawa, da sakan nawa. Ko da ake cewa rana kan sati kaza da cikinta, kuma sati na kaza za ta haihu, ana dacewa wannan. To amma baka ganin cewa idan an faɗa wata rana, wata kuma sai a faɗa shi kuma ba a haihu rannan ba, ko a haihu baya ko gaba? To canke-canke ne kenan. To shi Allah baya canke-canke. Yawwa, ranar da sakan ɗaya na yi kana faɗuwa wallahi cikina. To wannan shine sani na ƙarshe, sani na ƙudura ta Allah. Wa kana rabbuka qadira.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Wa ya'buduna min dunillahi, wai tare da irin wannan bayyana da Allah yake bayyana kansa da ƙudurarsa da samuwarsa da irin ikonsa a cikin bayi, ya'buduna min dunillahi, sai aka samu wasu suna bautawa wani ba Allah ba, wanda bai da ko ɗaya daga irin waɗannan abubuwa. Duk abu irin na Allah inda Allah ya ƙasaita, to ba mai wani irin wannan. An gane? Duk wani abu da aka ce Allah ya sakandamta da shi, to ba za ka samu wani yana da irin wannan ba. Allah idan yana da guda miliyan irin wannan, to ka samu wani yana da guda ɗaya ma ɗaya, amma irin na Allah babu shi. Ko meye shi ba babu shi. Ko meye siffofin Allah nan ɗauko su ƙaf, ka ce arraziqu mai azurtawa, to wannan sai Allah fa. A ai ga wani shi ma mai arziki, in ya ga dama yau sai ya baka kalo miloniya. Haka ne? To ya bayar. Na farko, tambayar farko, shi ba shi aka yi daga ya samowa ya yi ko nasa ne na kansa da shi haka kai ya zo samowa yi? To Allah shi nasa arzikin nasa ne, ba daga ko ina yake ba. Kaga an rabu a nan. Sannan shi wannan da ya baka, in ba a yi wasa ba, wata rana wani da yawa uban gidan wani ya dawo shi ne yaron wannan. Ashe bai sakannamtu da arziki ba, da sai ya riƙe. Ta haka ba nasa ba ne shi ma. Sai abu ya caccanja, to duk ma a tafi bai samu canjin ba, ya riƙe arziki mai yawa ba su ƙare ba, to shi ba zai ƙare ba. To an bambanta. Shi arraziku kullum arraziku ne, kuma sai azurta. Kuma shi yana shi ba developer ba ne ba, shi creator ne. Shi Allah yi yake daga babu, ba daga kaza ne jari ya zama kaza jari. A'a, duk wanda ya imani da Allah, to ya imani zai masa daga babu. Yanzu nan ba ka da shi, a maka hanyar ka samu. To wannan sai Allah. To da haka ba wanda ya zama cewa ya sakandamtu yana da sifa irin ta Allah, kowace iri ce. Shi yasa Allah ya ce tare da irin wannan siffofin nawa, sai ya zama suna bautawa wanda ba zai amfane su ba in sun bauta masa, wala yadurruhum, kuma ba zai cutar da su ba in suka ƙi bauta masa. To kaga wannan shi yasa bautan gunki, lokacin da annabi ya zo da ko annabawa ma suka yi ta fama da abota wa Allah, aka samu tasgaro. Me yasa? Saboda sauƙin bautar gunki. Ubangijin da shi baya umarni, shi baya hani, gunki kenan. Shi bai taɓa cewa a yi, bai iya cewa a bari. To shi yasa ma asa halaha, mamakin sauƙin ibada, shi yasa kowanne yake ganin wannan tai masa daidai. Da haka Musailamatul Kazzab da ya zo bayan annabi, da yake lokacin annabi da ya zo yake da'awa annabta, idan wani ƙungiya sun zo sallama, ya ce to ku me kuke so? Suka ce mu so muke a sauke mana kaza. Ya ce an sauke mu. Zakka ce ba masu, ya ce kar ku yi, an bari. Kaza ne. To dukkan abu mai sauƙi sai a sauƙi, duk abu mai wahala sai a sauƙi. To jama'a su abin da suke so kenan, ba abin da suke so sai sauƙi. Shi yasa bautar gunki ta sauƙi, ba umarni ba hani, ma a sahalaha. To har yanzu muna da irin waɗannan waɗanda suke ƙoƙarin su sauwaƙe wa mutane addinin musulunci bayan da yake ba. Wannan ba daidai ba ne, ko a fatawa ko a wani abu. Duk yanda zamani yake, karkace to ai yanzu zamani ne ya jawo, shi yasa dole a sauƙaƙa, dole a canja. Kai ka ba hankali wallahi. Yanzu Allah ya halicci zamanin, ya ce shi shine zamani ma, ya ce ɗan adam kana zagin zamani, ya ce wa ana daharu, ku daina zagin zamani, zagin zamani, ni ne zamani, ni nake juya zamani yadda nake so, in kawo shi in na ga dama da daɗi, in kawo shi ba daɗi. Haka in ka tashi kalli mai zamanin, mai cancanja shi, ba shi zamanin ba. To sai ka ce wai yanzu saboda lokaci ya yi yanzu wasu dokokin su wannan na ƙur'ani ko na hadisi ko abin da ya tabbata da ijtihadi na malamai, wai a canja shi saboda ai lokacin. Ai Allah ya san lokacin zai zo. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga inda yake a lokacin har zuwa A tashi alkiyama abin da Allah zai ya nuna masa. Har sahabi yake ce hudubar da annabi yayi a ranar, duk wanda ya fi ilimi ranar shi ya fi ilimi, saboda annabi sallama tsuntsu bai buga fuka, bai daga fuka-fuki ya buga ba sai mun gane abin da yake nufi, saboda annabi ya gaya mana wani abu da zai sanar da mu wannan ilimin. To saboda haka kaga abu a hankali, a bar addini yanda yake. Illar wannan shine ka bar mutane akan addini azima na cewa haka addini shine zai zama in sun saba sai su istighfari. Kaga sun san sun yi addini bayan da Allah ya ce ba, amma in ka ce musu hakan ma daidai ne, to in sun saba ba su istighfari ba dan daidai suke yi a ganin su. To ai ka cuce su kuma, amma kai ma ka cuci kanka, ka sani, dan sai an tambaye ka. To Allah ya ce wa kana kafiru ala rabbihi zahira, lalle kafiri zahiran mai taimako ne ala rabbihi, a bisa yaƙin Ubangiji. Ana yaƙin Allah? A'a, a bisa yaƙin addinin Allah. Wanda yake so ya Allah ya ce ya yaƙi Allah, to ya ɗau takobin yaƙin addini. Wanda yake so ya yaƙi Allah, ya ce yana yaƙi da Allah, ya ɗau takobin ƙiyayyar annabawan Allah. Wanda yake so ya zama yana muharaba da Ubangiji, ya ɗau takobin ƙin waliyan Allah. Wannan kan Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. Annabi sallama ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda ya ƙi ba waliyaina ba, waliyi ɗaya daga cikin waliyaina wanda na yadda da shi ya yadda da ni, to ne masa izini kawai ya fito yaƙi za mu yi, in ji Allah. To yaƙi da Allah ina za ka? Ai ba a fito ba ma an ci yaƙi. Idan bawa na Allah ne da shi Allah ne a ransa, to ka kiyaye shi. Ai mutum biyu abin kiyaya ne a rayuwa. Duk wanda yake na Allah ne, janye, kauce, kakka taɓa shi. Duk wanda yake tantirin ɗan iska ne, ka gane? Janye, kauce, shikenan. Eh, haka yake. Duk wanda ya fice a rashin mutunci da rashin kirki, kauce wa mu'amala da shi, kauce masa, kakka zo kusa da shi. An gane? Saboda Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi, ya za ka iya da shi? Ba ga shedan nan ba, ba sai kaucewa ba. To haka duk waɗanda suke irin waɗannan, in ko mutum ya fice a alamu sun tabbata na Allah ne, kiyaye shi. Waɗannan biyun zaka zauna lafiya. To Allah ya ce wa kana al-kafiru ala rabbihi zahiran.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa ma arsalnaka ya annabin rahama, Allah ya ce ba mu aiko ka ba illa mubashiran wa nazira. Wato in ka kula kusan ayoyin cikin wannan surar, ayoyi da yawa wallahi lallashi Allah annabinsa yake lallashi da ayoyin, amma wani lokacin sai an ɗan ɗaga ayar ake ganin mahallin lallashin, ba a zahirin ayar ake kallo ake ganowa ba. Yanzu nan Allah ya ce ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira, ba mu aiko ka ba ya annabin Allah sai mai bishara sai mai gargaɗi. To in ka tsaya a haka ai baka ga lallashin ba. To amma lallashi ake nufi da ita. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana iya ƙoƙarinsa kamar yadda muka faɗa a baya, ya tsaya kamar dutse dangane da iskar da ba za ta iya jinjina shi ba, yana kira zuwa ga Allah, amma an ƙi karɓar kiran nasa. Da haka annabi in ya gama wannan kiran ya je gida, ba abin da yake masa daɗi, zama baya masa daɗi, kwanciya ba ta masa daɗi, saboda an ƙi imani da abin da ya san shi ne gaskiya ne. Kuma shi in so samun sa ne duk al'ummarsa gaba ɗaya su tafi suna bayan sa ya ja su kawai su shiga aljanna. Wannan shine abin da annabi yake so. To an ƙi karɓa, sun ƙi. To sai yake samun ɓacin rai, har wannan ɓacin ran yana nema ya dame shi, ya sa masa wato wasu cututtuka. Sai Allah yake ce a'a ya Rasulullahi, sauwaƙawa kanka, ma arsalnaka, ai ba mu aiko ka ka tirsasa mutane sai sun yi imani ba. Kai abin da muka aiko ka, ka ce musu in sun bi ina nan ina jiran su da rahama, idan sun ƙi ina nan ina jiran su da azaba. In kai wannan ka gama, me na ɓacin ranka?
Sauƙawa kanka ya annabin Allah, kai mai albishir ne, mai gargaɗi ne, kuma kayi bana cajin ka akan ba kai ba. To tunda kayi, menene yasa zaka halaka? La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Halakar da kanka zaka yi dan ba su zama mu'minai ba ya Rasulullahi. To kaga waɗannan ayoyin ai duka suna lallashin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna cewa ya zauna a matsayin bushara da nazara kawai, ita ce tasa shiryarwar da rashin shiryarwar. Allah yana cewa ni kuma ban mun wannan. In kai kira, kai kira, ni ne zan duba wanda kuma na ga dama kiran ya shige shi in buɗa, saboda kira ba da kunna kawai yake ba. Wannan kunnan ba shi ne kira na Allah da annabi yake shiga ya tasiri ba, sai an buɗe wani kunnan a cikin wannan kunnan. In aka buɗe sai kiran ya shiga, in ya shiga sai ya tasiri kuma a cikin zuciya. Amma idan aka rufe wancan kunnan na ji na fahimta, shikenan ba ka da ganewa. To kaga masu kira zuwa ga Allah masu gane haka mana. Duk masu kira zuwa ga Allah su tsaya kan irin wannan kujerar. Kai albishir, kai mai kira zuwa ga Allah, cewa Allah yana da kaza, yana da kaza in an bi shi. Idan ba a bi shi ba kuma yana da kaza, yana da kaza. Amma ba naka ba ne ka ebi mutane kace sai ka kai su wuta da ƙarfin tsiya kawai, ko kuma ka saita bindiga kawai sai ka haharba wasu mutane da su kake dama su wa'azin nasu ne, fiw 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 ka a'a, ka aje albishir, ka aje gargaɗi, wanda duk ya ga kansa a ciki ya zo ya ɗauka. Ba kai ne kuma mai sa ya ɗauka ɗin ba, mai sa ya ɗauka Allah ne, kai faɗi. Yanzu in ka ji abubuwan da ake ta yi ɗin nan a midiya da waye, ai duk kaga gaskiya rashin zama kan irin waɗannan kujerun ne. In an zauna kan kujerar kawai da bushara da gargaɗi shikenan, wanda ya daidai malam yake ko Alhaji yake ko waye ma yake yi, shikenan ga hukunci ka ajiye. Baka san waye ba, baka doshi magana ka da waye ba, ko waye ma shine. Kuma daga yau idan wani daga cikin waɗanda da yake kaza ya dawo kaza, ya zama uwa kuɗe uban kuɗe da shi, ka jawo shi a jiki, ka so shi. Wannan shine wa'azi wanda ake nema, wanda kuma annabi akan wannan kujerar yake. Lalle ba daɗi mai wa'azi yana wa'azi ya ga ana saɓa wa wannan wa'azin. To amma ya za ka yi tunda shugaban halittar ma gashi hakan yake? Ta ya za ka yi? Ta Ubangiji Allah taimake mu, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ji da kunne kamar yadda na faɗa ba shi ne yake sa a ce sai a aikata ba. Abin da yake sa a aikata nufin Allah da bawa akan ya aikata ɗin. To Allah muna tawassuli a gare ka da wannan Qur'ani naka da muke karantawa. Allah ka tabbatar da shiriya a cikin zukatanmu, Allah kuma ka tabbatar da ita a cikin hankulanmu, Allah a cikin sulukinmu, Allah ka tabbatar da ita haka akan ƴaƴayenmu. Allah kar ka ban mu da kanmu dan ba za mu iya ba. Ubangiji kar ka ban mu da kanmu, ba mu da dabara, ba mu da tsimi Allah. Allah sai naka. Ubangiji Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah kar ka tozarta wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Abin da yake kayi niyyar tabbatar da shi cewa sai ka yi shi wanda zai zama ibtila'i ne, Allah ka ƙarfafi zukatan mu'mini da su ɗauki ibtila'in. Wanda kuma za ka yaye, Allah ka yaye wa musulmi mu'mini. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam.